Bismillahirrahmanirrahim. Manal, babi na 7. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ji Ami tana cewa Manal, ita fa rayuwa ɗaya ce, sannan bawa baya kasancewa a cikinta sai da jarabawa dama. Baki ga na haƙura ni ma na manta komai ba, haka ma 'yan uwanki? Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Allah Ami, babu abin da na saka ma raina. Ku ne kuke ganin kamar har yanzu ina riƙe da abubuwa, amma san ba haka ba ne. Ni fa musulma ce kuma na san menene rayuwa da ƙaddara. Ki ci gaba da yi min addu'a kawai, Ammi. Insha Allahu Manal, a koda yaushe cikin yi muku nake yi. Kuma alhamdulillahi da sauyin rayuwa da Ubangiji ya ba mu mai tazara sosai idan muka yi duba da baya. Tashi ki wanka, nema ba na mai gadi magana ko za mu je wajen mai maganin nan, tunda nasa an yi an ji daɗi ko? Amma Ammi, shi ma kuma ai gashi ya dawo ai. Duk da haka Manal, ai kin samu ban iska tunda dai an samu sassaucin wahalar nan da kike sha kusan shekara 7. Kanta ta ɗan jinjina cike da damuwa, dan ita kanta ciwon nan na ɗaga mata hankali. Gashi duk kusan sanda za ta yi period sai abin ya kwaɓe mata da ciwon mara da take fama da shi shi ma. Dan kamar ciwon maran ma yana zama sanadin ta da ciwon zuciyar ne. Sakamakon tuno mata da abubuwan da suka faru a baya da hakan ke yi a duk irin wannan lokacin. Har rama take fara yi idan aka ce maka lokacin nan ya matso mata. Don ita kaɗai ta san irin azabar da take sha a rayuwarta. Duk yanda za ta misalta ba lalle ne a fahimce ta ba. Shi yasa idan aka ce mata haihuwa na da ciwo sai ta yi ta mamaki. Ganin anya za ta kai azabar da take sha a ciwon mara idan za ta yi period? Ita fa nata na daban ne da na dukkan wadda ta taɓa sani. ‘Yan uwanta ma duk suna yin ciwon idan za su yi period ɗin, amma kuma bai kai ko rabin nata ba. Kuma suna yin aure duk suka daina yi. Ammi ta ce ita suka gado don ita ma ta sha fama har sai da ta haihu sannan. To ita abin nata ya zame mata guda biyu, ga ciwon zuciya kuma. Shi yasa hankalin kowa ke matuƙar tashi a duk sanda irin hakan ya taso, musamman akan ita Manal ɗin da nata ya fi tsauri. Ammi da kanta ta taimaka mata har zuwa bayi bayan ta haɗa mata ruwan zafi. Haka ta daure ta yi wankan ta fito, sai kuma kamar rawar sanyi. Kasa zaman shafa mai mata ta haye gadon ta sake kudundunewa. Daidai nan Amal da Shahida da Ammi ta kira a waya ta sanar musu sima baba mai gadi magana akan maganin Manal ɗin da ɗan uwansa ke bata suka shigo ɗakin. Su kansu su Shahidan duk fuskokinsu sun nuna damuwa. Ƙarasawa suka yi inda Manal ɗin take ƙudundune suna mata sannu. Sai kuma Shahida ta juya ta fita tana faɗin, bari na amso maganin don kamar sallamar baba mai gadin ce. Ilai kuwa shine. Dan babu jimawa ta dawo da magani a gora. Da taimakon Ami suka ba ma Manal ɗin saboda rashin santa da magani. Tana gama sha kuwa sai amai, dama haka yake mata. Sosai ta aman har ta ba su tausayi. Haka suka taimaka mata suka gyara mata jiki, ta sake yi wanka ta canza kaya ta koma ta kwanta. Cikin amincin Ubangiji sai kuma barci mai nauyi sosai awon gaba da ita. Ajiyar zuciya suka ɗanga saki a tare, saboda insha Allahu suna ganin kuma shi kenan. Bacci kuwa ta yi sosai don bata farka ba sai bayan azahar. Alhamdulillah ta ji daɗin jikin nata. Da samu ta sake yin wanka, Ami da kanta ta bata abinci. Sai da ta ci sosai don Ammin na ta lallaɓa ta, ga kuma waya da suke yi da Nena za ta zo gobe in Allah ya kai mu. Hakan ya sa ta sake jin daɗi saboda matuƙar son Nenan da take a rayuwarta. Haka zalika kuma ga 'yan uwanta zagaye da ita. Hakan ne sake ƙarfafa ta zuwa bayan la'asar ta ce su je ta raka su gidan mai gyaran jikin za ta iya. Ko da suka ci sa'a Ammi sai ta ce su je, ai fitar tata za ta saka ta sake jin ƙarfin jikin nata kuma ta warware. Da wannan shawarar suka yi amfani suka tafi. Fitarsu babu jimawa ashe masifar Hajiya Yaya bata ƙare ba ta jiya. Dan yau yinin yau guda bata gidan. Sai zuwa yanzu yamma sai ga ta ita da kanwar nan tata da suke kira Anti Sabuwa a gidan da ita da yaranta 'yan mata guda biyu. Nan fa wata sabuwar fitinar ta tashi dan har sashin Ammi suka same ta. Wai sun sake zuwa su yi mata gargaɗi ita da Manal akan Yazid. Yayin da aka nuna ƙaramar 'yar Anti Sabuwa wai ita ce Yazid zai aura. Don haka sai Manal da Ammi su mai da maitarsa a kansa.
Ba ƙaramin zafi kalaman nasu suka yi ma Amman ba. Gashi lokacin su Manal ma ba sa gidan, ta je raka su Shahida gidan mai gyaran jikin da za a yi musu. A yanzu kam kasa daurewa Ammi ta yaɓa musu magana. Fuskar ta kuma ɗauke da murmushin da yake ƙona zuciyarsa ta kalli Sabuwa mai kora bayanan. Allah sarki, ai mu wannan abin farin ciki ne Sabuwa. Ina kuma taya Yazid murna da fatan alkhairi. Dan ko bai auri Manal ba har gobe ɗa yake a gare ni tunda ina auren mahaifinsa. Daga ke har yaya kuma ku daina ɗaga hankalinku akan Manal. Dan ita dama sam ba ta buƙatar wannan haɗin. Ya karɓa ne don mai da alkhairi da halacci. Har me abin kace na ce da ɓacin rai akan abin da Allah ne mai yi kawai. Wani rabon zafi ne da shi, musamman ma na aure. Idan aka tsananta sai ya kawar da rayuwa kuma a yi abin da ba a so a bayan ran masu adawar. Oh, kina nufin zaki kawar da mu kenan ki aura mai Yazid yarki? Hajiya yaya da kalaman Ammi suka shige ta ta faɗa a hargitse. Murmushi Amin ta sake yi tare da faɗin. Rayuwa da mutuwa ai na Allah ne kawai Hajiya. Ina fargar da ku ne don ikon Allah ya fi gaban wasa. Ku daina matsawa da yawa don Allah, kun ji? Wannan kalamai fa na Ami su ne suka sake tunzura wutar wannan harmutsin. Dan ta kai har Hajiya yaya na ikirarin maka Ami a kotu. Wai ta ce za ta kashe su za ta aura mai Yazid ‘yarta. Haka ta kira mai gidan tana zazzaga masifa. Tana gamawa ta fice zuwa gidansu ita da ‘yar uwarta suka sanar da mahaifinsu. Lokacin da su Manal suka dawo gidan sun tadda komai a hargitse matuƙa. Ga su Hajiya Basariya 'yan biki sun dawo daga Abuja ita da yaranta. Aiko ta shiga ta kane-kane tana ƙara ma wutar fetur a bayan fage. A yau kan Manal da ta jima da mutuwa mai rashin ragi ga dukkan wanda ya taɓa ta sai ga ta ta dawo. Wani irin ɓacin rai ne ya rufe idanuwanta. Cikin razananniyar tsawa ta ce, "Haba, kai haba, ya isa mana, na ce ya isa, ya isa. Wai shin Yazid ɗin nan an yi sa da gwal ne ko diamond ko tagulla ko azurfa ne? Ko na taɓa ce muku dama ina son aurensa ne? Gashi nan ku tambaye sa ko sau ɗaya na taɓa amsa masa ina son sa? Shin Yazid na taɓa cewa ina son ka? Ka faɗa musu mana ko za su kama kawunan su. Ni nan da kuke gani na ba ma Yazid ba, kowane ɗa namiji bana buƙatar sa. Domin Manal ta jima da amincewa za ta rayu a matsayinta na ‘ya mace kawai ba tare da kowane ɗa namiji ta kowane fanni ba. Kun taɓa ganin wanda ya mutu yana son kasancewa da rayayye? Me matacce zai yi da rayayye? Ko kuma na ce muku shi rayayye me zai yi da matacce? Don haka, idan kun so ku aura mai Yazid mata huɗu a rana ɗaya ko kuma duka matan duniya ne shine za ku burge ni ko kuma ku burge kanku don Allah. Damuwar ku ce wannan ba tawa ba. Ku daina fakewa da maganar Yazid kuna cin zarafin ammanmu. Idan ba haka ba wallahi wallahi za ku ga ainihin Manal kuwa. Dan kaf ɗinku sai kun sha matuƙar mamaki, ba tsoro ne yasa ake ƙyale ku ba, a'a. Girmama kai ne da darajar shi Yazid ɗin da ta daɗi. Saboda ina girmama waɗannan mutanen guda biyu a cikin tarihina. Zan iya ce muku su ne suka saka zuciyata ta bambanta da sunan namiji daga jam'in. Amma tun da kun ce ba ku san kawaici ba, ku mu je zuwa. Daga yau a gidan nan ni da ku ɗan halakka fasa. Na fi ku iya. Manal! Ammi ta faɗa cikin tsawa tana ƙoƙarin riƙo ta. Kanta ta shiga girgizawa sai kuma ta fashe da kuka mai ban tausayi tana ci gaba da faɗin. Ammi, ki bar ni na gaji. Na gaji hakan nan Ammi. Me muka yi wa rayuwa ne? Me muka tare musu ne? Me muka yi musu da zafi da haka kowa ke son ganin ya wulaƙanta mu a rayuwarmu? Na taɓa ce musu ba zan rayu ba sai da wani ɗa namiji ne Ammi. Ba sa tunanin kafin su ina da ke ba? Ba sa tunanin ba dole ba ne sai mace ta rayu da namiji za ta amsa sunan mace? Ba sa tunanin na haƙura da wanda ma ya sanadin kawo ni wannan duniyar bisa izinin Ubangiji balle su? Su ɗin nan da su ɗin ba komai ba ne a rayuwata ba. Su ɗin nan da zan iya canzawa da ire-irensu a duk lokacin da na so? A tunaninsu dole ne sai da su ne zan rayu? Ko babu su zan rayu Ammi? Zan rayu da keke kaɗai da ‘yan uwana kun ishe ni. Kun wadatar da ni a wannan rayuwar. Ba na buƙatar kowanne namiji, su je, su je, ba na buƙatar su. Kuka ne ya sarƙe ta sai tari. Ɓul-ɓul jini ya dinga ambulowa ta bakinta ta hancinta.
Wani irin firgitaccen kukan tashin hankali Ammi ta saki. Jikinta da ke riƙe da na Manal na rawa. Tuni Shahida, Amal da Yazid suka yo kansu da sauri. Su kansu su Hajiya yayi da tawagarta da sauran jama'ar gidan al'amarin ya matuƙar firgita su. Dan a waiwai suke jin Manal na da matsalar ciwo mai hatsari. Amma ba su taɓa ganinta a ciwon ba. Kai, za ma su iya rantsewa ba su taɓa ganin ana aman jini ba sai yau. Musamman ma wanda take yi ta baka ta hanci. Kowa ya rikice an rasa mai cewa a tafi asibiti. Sai baba mai gadi ne da ya iso wajen a hargitse yake faɗin asibiti ya kamata a tafi. Da wannan magana tashi suka zabura gaba ɗayansu. Cak Yazid ya ɗauki Manal da take ta aman jini ya nufi hanyar gate da ita. A maimakon motocin gidan saboda tsabar yadda ya rikice. Shahida, Amal, Ammi su ne suka take masa baya. Sai Amra da ita ma ta zabura ta bi su tana kuka. Fitowar Yazid ya daidai da isowar Arke ƙofar gidan. Don haka a cikin rikicewa Amal ɗin ta buɗe motar Arke ɗin kawai tana ce ma Yazid ɗin ya shiga ba tare da tantance motar waye ba. Shi ma bai wani tantance komai ba, kawai ya saka Manal ɗin a ciki. Da sauri ita ma Ammi ta shiga ta rungume ta tana kuka tana faɗin: "Haba Manal, ya zaki min haka? Dan Allah ki yi haƙuri, kada ki tafi ki bar mu, muna son ki. Muna tsananin ƙaunar ki. Haba Manal, muna buƙatar ki a rayuwar mu Manal." Wannan furucin na Ammi shi ya zaburar da Arke da ya tsaya yana kallon ikon Allah. Sai kuma a lokacin ya gane Ammi da Amra da ke ta kuka. Duk da halin da Manal ke ciki, ita ma bai gagara gane ta ɗin ba. A yi da wani irin tashin hankali ya tada motar, Yazid kuma ya shiga kusa da shi suka bar unguwar. Nafef, Amal da Shahida da Amra suka tare suka bi bayansu. Yazid ne ya faɗa masa asibitin da za su je inda Manal ke ganin likita kenan. Asibitin kuɗi ne. Kasancewar kafin su isa ma Yazid ya kira abokin nasa Dr. Nazir ya sanar masa zuwansu. Suna isowa suka samu nurses har guda huɗu da Dr. Nazir ɗin shi kansa yana jiransu a waje. Da ƙyar aka iya ɓamɓare Manal a jikin Ammi. A kallo ɗaya idan kai mata za ka yi tunanin ba za ta sake rayuwa ba. Don yadda take yunƙurowa ƙirjinta na ɗagawa tana aman jinin. Shi ne kaɗai ke nuna akwai sauran numfashi a tattare da ita. A haka dai aka shiga da ita ciki kowa a kiɗime. Daidai nan su masu Shahida suka biyo bayansu a Napep suka iso. Abu kamar wasa sai ƙaramar magana ta zama babba. Don yadda likitoci ke shiga da fita a ɗakin da aka shiga da Manal ɗin ba sa kuma sauraron kowa. Hakan zai tabbatar maka da lamarin ya yi tsamari da yawa. Don har zuwa 10n dare babu wani bayani mai daɗi. Zuwa sannan ne Nena ta iso. Nena ƙanwar mahaifiyar Ammi ce da yanzu take mata kallo tamkar mahaifiyarta. Za mu iya cewa ma ta sanadinta Ammi da 'ya'yanta suka zo cikin Kaduna. Ita a unguwar Dosa take ita da zuri'arta. Don ita ma yaranta huɗu. A yanzu haka duk suna da aure da 'ya'yansu su ma. Sai ɗaya ce kawai mace, ita ma dai ta yi aure. Har zuwa wannan lokacin Arke na asibitin. Hasali ma tuni ya shige cikin likitocin da shi ake ba ma Manal taimako. Kasancewarsa shi ma ƙwararren likita ne masani a fannoni da dama da ya shafi aikin. ID card ɗinsa kawai ya nuna ma Dr. Nazir ya amince masa suka shiga ciki aka rufe akan Manal. Haka shi ma Yazid tsaye yake da ƙafafuwansa. Duk abin da aka ce ana buƙata kafin wani dogon lokaci zaka ga ya kawo sa. Sai su Ami suka kasance 'yan addu'a da share hawaye. Daga can gidan dai babu wanda ya biyo bayansu. Sai da Yazid ya kira mahaifinsa ya sanar masa, ya kuma tabbatar masa a yau ɗin nan zai baro inda yake zuwa Najeriya. Domin shi ma hankalinsa ya matuƙar tashi ba na wasa ba. Ko da ya sa Yazid ya haɗa shi da Ammi kasa magana tai sai kuka da ta fashe masa da shi kawai. Sai hakan ya sake burkita masa lissafi gaba ɗaya, babu shiri ya fara neman tiket ta online. Alhaji Usman Chalawa bai iso ba sai washe gari wajen misalin ƙarfe 1 na rana. Babu wanda ya san da dawar tasa a cikin matarsa. Hatta kanta ita Ammin ma bai sanar mata ba.
Sai Yazid kawai ya sani. Shi kuma tashin hankali ya mantar da shi bai sanar da kowa ba. Sai da daɗin ya turo masa saƙo ya zo ya ɗauke su sun kusa sauka sannan ya tuna. Kana ya bar asibitin. Daidai lokacin Arke na ba da shawarar a yi ma Manal transfer zuwa Abuja. Dan gaskiya jikin nata babu daɗi sosai. Su kansu likitocin sun fara karaya. Arke ɗin ne ma kawai ke ƙarfafa musu gwiwa. Duk da shi ma gwiwoyin nasa a sare suke, yana dakewa ne kawai da ƙarfafa kansa. Kai tsaye asibiti Yazid ya yo da su Daɗi. Rungume Amisu Walid suka yi yayin da take kallon mijin nata cikin karaya, idanuwanta cike da ƙwalla. Cike da kulawa ya girgiza mata kansa alamar kar ta kuka. Sai kawai ta ƙasa da kanta tana mai runguma Hamid da Walid sosai a jikinta. Idanuwansa ya ɗauke daga kanta cike da damuwa ya mai da su zuwa kansu Shahida da suke gaishe shi. Amsa musu yayi da kulawa yana tambayar su mai jiki. Maimakon su amsa sai suka fara hawaye su ma. Jiya gaba ɗaya zuciyarsa ta ƙara karaya. Da ƙyar ya iya gaishe da Nena sannan ya wuce ofis ɗin dakto inda suke mutun da su da Arke. Dakto ne ya ma Arke bayanin matsayin Daɗi a wajen Manal, duk da kuwa tare da Yazid suka shigo. Dan Arke bai ɓoye ma dakta alaƙarsa da Manal ɗin ba. Cikin girmamawa Arke ya risina ya gaishe da Daɗin. Nan ma dakta ya sanar ma Daɗi Arke likita ne, ya kuma yi masa bayanin shawarar da suka yi a kai yanzu game da mai da Manal ɗin Abuja. Babu wani musu Daɗi ya yadda, tare da ƙarfafa musu cewar a yi komai yadda ya kamata amma kar a ɓata lokaci. Bari ya je ya binciko ko akwai jirgi mai wucewa yanzu sai su wuce a ciki, zai fi mota sauri. Haka kuwa aka yi, don zuwa la'asar an gama shirya Manal zuwa tashar jirgin ƙasa. Za su yi gaba har da su Nena da Shahida. Ammi kuwa sai zuwa gobe in Allah ya kai mu da safe za su bi ta ita da Daɗi kamar yadda ya buƙata. Suna isowa Abuja ambulance ta zo ta ɗauki Manal don tuna Arke ya gama booking ɗin komai. Shi da Yazid ne suka bi ambulance ɗin. Yayin da mijin Shahida ya zo ya ɗauki su Shahida da Nena da Amal. Yaran su kuma su dukkansu suna Kaduna, sai gobe idan Allah ya kai mu Ammi za ta taho da su nan. KK Hospital ne mai tsananin kyau da kowa ya sani a cikin Abuja. Suna da ƙwararrun likitocin da suka san aikinsu ƙwarai da gaske. Suna ƙoƙari matuƙa wajen ba wa mara lafiya kulawa yadda ya kamata. Ga sauƙin kashe kuɗi don talaka ma da mai kuɗi duk za su iya biya. Babu wani ɓata lokaci, cike da kulawa aka shiga da Manal. Yayin da ake girmama Arke a asibitin yasa suka fahimci eh lallai yana da wani matsayi babba a wajen. Yau kwanakin Manal 2 a KK Hospital, za mu iya cewa alhamdulillahi abubuwa sun fara daidaita. Duk da dai har zuwa yau ba a barin kowa shiga inda take sai doctors kawai. Tun jiya su Ammi suka iso ita da su Daɗi. Tsabar munafuncin Hajiya Basariya sai ta ce za ta biyo su ta ga jikin Manal ɗin. Dan a wacce ranar da Daɗi ya dawo tun da ya koma ya rufe su da faɗa ita da Hajiya Yaya akan ƙin zuwansa asibitin. Sai dai faɗan nasa ya fi tsamari akan Hajiya Yaya da ta zama ita ce sanadin komai. Haka zalika ya sanar mata ya haramta wa Sabuwa zuwa gidansa. Idan ta kuma gigin zuwa, Allah sai ya saka jami'an tsaro sun kama ta. Ita ma kuma ta jirayi hukunci bayan Manal ɗin ta warke, don yanzu bai da lokacinta. To fa duk wannan faɗan da Daɗi yake yi, Hajiya Basariya da ke laɓa ta ji sa. Yana dawowa ta lallaɓa Daɗin ta bashi haƙuri akan nata laifin da ya faɗa na ƙin zuwa asibiti kawai. Da kuma ji duk halin da ake ciki akan mai da Manal Abuja shine ta maƙale ita ma za ta bi su. Ammi bata san da batun ba sai da safe suka fito za su wuce ta ga Basariyan. Sosai take sake jinjina makircin matar a ranta don ta jima da gane wace ce.
Ina matan da suke da ƙiba amma iya ta sama ba su da hips? Wasu kuma ba sa buƙatar ƙibar, iya hips kawai suke buƙata. To muna da ingantaccen magani na ƙara hips sadida. Shi hips kawai yake ƙarawa, baya saka ƙiba. Idan dai har matsalanki hips ne kawai, to ki yi amfani da wannan ingantaccen maganin na ƙara hips. Sannan muna da mai tula-tula na gyaran nono. Mai tula-tula sabon maganinmu ne na gyaran breast.
Amma na ruwa, shi sha ake yi, ba irin wanda kuka saba sha da madara wato sabaya ba. Wannan na ruwa ne, kuma cikin sati 2 kacal za ki sha mamaki. Sannan akwai mai tula-tula na haɗiya, akwai wanda ake haɗiya. Duka waɗannan sababbin product ne, duba da yanda mata suke min complain akan ba sa iya jurar dama magani da madara, wasu ma ba sa shan madara, ba sa shan zuma. To wannan shi na sha ne na ruwa, cikin sauƙi za ki ɗiba ki sha, cikin sati 2 ki ga aikin maganin. Sannan akwai na haɗiya wanda kina tashi da safe za ki sha, sai kuma da yamma idan za ki kwanta ki sha, shi ma kuma na gargajiya ne. Kar ku ji na ce ƙwaya ku yi tunanin na bature, a'a, ni ba na sai da maganin bature, kowane talla na sai na faɗa. Magungunan Hajiya Mira na gargajiya ne. Sannan duka magunguna na na gyaran nono ko na gyaran hips ko na ƙara ƙiba, duka masu shayarwa suna iya shan maganina, ba shi da wani illa. Ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 08142800199, da Turanci 081 42 80 0199, ko kuma 081 63 92 33 33, shi ne 08163923333.